Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Cikin raina kika dai nake rayi, da na same ki kin gaban shayi. Idan kika bar ni yanzu yaya zan yi? Komai za a ce mana kar ki duba.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku abota soyayya. Yau kam tambaya ce na zo da ita. Kullum muna yin magana ne akan so da ƙauna. Shin wai menene so? Kuma mecece ƙauna? Kafin ku bani amsa, bari na faɗa muku tawa fahimtar. A mafi yawan lokuta ba ma iya bambancewa tsakanin so da ƙauna. Waɗansu sukan haɗe ma'anar a guri ɗaya. Shi dai so wata kalma ce mai nauyin gaske, wadda ke zama wani ingantaccen tubalin da rayuwa kan ɗora a samansa, sannan kuma su tafi tare. Domin duk rayuwar da babu so a cikinta, tabbas akwai babbar matsala. Hakika ƙauna ƙwayar halitta ce ta musamman da ke ginuwa ta kuma bunƙasa a cikin zuciya tare da sassan jiki baki ɗaya. Ƙauna tana yi wa dukkan jiki da ruhi hijabi ta kuma lulluɓe su, kuma takan tafi ne da reshe ɗaya tal, ba ta da wasu rassa a jikinta. Ko so da yake shiga cikin zuciya yakan tarar da ƙauna ne a ciki, idan kuma har ya tashi fitowa yakan bar ƙauna ne a inda ya same ta. To, ga tawa fahimtar nan na kawo muku. Ku yi comment ku faɗa mana taku fahimtar akan ma'anar so da kuma ƙauna. Sai na ji ku.
Da na ganki sai in ji na nishaɗi, da ba nan ba sauran.